ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي. قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasici ga ɗan adam dangane da walidaihi, iyayensa guda biyu, ihsanan, ya kyautata musu. Ihsanan ɗin nan masdar ne, ana kaddara an yuhsina biwalidaihi ihsanan, ya kyautata ma iyayensa matuƙar kyautatawa. A wata kira'ar wa wasainal insana biwalidaihi husnan, mun kyautata, mun yi wasici ga ɗan adam ya mu'amalanci mahaifansa da kyautatawa. Alhusnu sai zanto bidduhu alqabih, al-ihsanu kuma sai zanto bidduhu al-isa'a. An gane ko? Ma'ana mun umarci dan adam ya zanto mai mun yi wasiya ga dan adam ya zanto mai kyautatawa ga mahaifansa, ya kyautata musu ta fuskar abincinsu, ta fuskar abin sha, ta fuskar duk abin da ya dace ya musu. Dole ne ya bi umarninsu cikin abin da bai saba ma Allah ba subhanahu wa ta'ala. Kuma dole ne mahaifi ya zanto shine shugabanka, kai kana biye da shi. Ko tafiya kuke kai da mahaifinka, kuskure ne ya zanto kai kana gaba na binka baya, sai dai kai ka bi shi a baya. In an zo wurin zama, kuskure ne ka riga shi zama, so ake sai ya riga ka zama sannan kai ka zauna. In an zo an muku tambaya, kuskure ne ka ba da ansa, jira za ka yi ya ba da ansa, in bai sani bai ce me wani bai ka sani game da kaza, sannan ka ba da ansa. Amma an tambaye ku kai da mahaifinka, da Allah na za waje unguwa kaza, farar da baka wuri kaza wuri kaza za ka bi, ai baka kyauta ba. Shiro za ka kalli mahaifinka dan shine shugabanka, sai in ya ce yi magana sannan kai. In za ka yi magana kar ka yi da sautin da yake daidai nashi, sai ka yi ƙasa da nashi. In yana cikin magana kuma kar ka yanke shi har sai ya kammala. Mahaifa guda biyu suna da girman haƙƙi akan mutum. Kuna sanar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake hadisai masu tarin yawa game da birrul walidain, amma ɗaya kawai za mu kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke magana, wato wata rana ya zo ya hau minbari, kafin ya fara magana sai aka ji ya ce amin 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 har sau uku. Sai sahabbai suka ce alama ammanta ya rasulullah, me yasa ka ce amin, wa kai wa amin kuma ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yake cewa da ni, mala'ika Jibril ne ya ce da ni a cikin amin din farko, Ubangiji ta'ala ya kaskantar da mutumin da ya riski mahaifansa guda biyu da rai ko ɗaya daga cikin su, amma bai musu aiki na da'a da biyayya da karamci da zai shiga aljanna ba. Yace da ni ce amin, ya ce ni ko sai na ce amin. Amin ta biyu, mala'ika Jibril ne ya ce da ni Allah ya kaskantar da mutumin da Ramadana ya shigo ba tare da ya kyautata aikinsa ba, ba tare da ya gyara barnarsa ba, bai yi wani aiki na a zo a gani ba irin wanda ya samu gafarar Ubangiji a sanadiyarsa, Allah kaskantar da shi. Sai amin. Manzo Allah ya ce ni kuma sai na ce amin. Yace amin ta uku, mala'ika Jibril ne ya zo ya ce da ni Allah ya kaskantar da mutumin da aka ambace ka bai maka salati ba. Aka ce annabi Muhammad. Sai kowa ya wargi ma ai wuri yake ko? Manzo Allah ya ce duk wanda aka, mala'ika zai ce duk wanda aka ambace ka bai yi maka salati ba Allah kaskantar da shi. Yace ni kuma sai na ce amin. To ya zaka yi da addu'ar da shugaban mala'iku ne yayi ta, khatamun nabiyina wa imamul mursalin ya ce amin. Wa kake da su wanda suka fi?
Ashe kenan duk wanda baya da'a ga mahaifansa, wannan addu'a ta manzon Allah za ta shafe shi. Sai ka ga tasgaro a cikin rayuwarka. Kila Allah jarrabe ka cikin ƴaƴanka waɗanda za su yi ma ba daidai ba. In kai kana wa babanka tsiwa ko kana wa mahaifiyarka tsiwa, sai Allah kawo cikin ƴaƴanka wanda zai zage ka a gaban idanka, ya faɗa ma bakar magana. Wallahi na ga wani mahaifi da yake musguna wa ɗansa, yake da ya musguna wa mahaifinsa, amma a wani ɗa kai da ya musguna mahaifinsa, daga baya Allah jarrabe shi da wani ɗa, suka zo suna rigima da ɗan, ya kori ɗan ya ce fita, ai ba gidan, fita ka bani wuri, ya ce ai kai ne zaka fita, dan kai nan ba gidan ubanka ba ne, ni ko gidan ubana ne. Uban yayi shiru, ya zai ce? Ya ce nan gidan ubana ne, ba zan fita ba, dan kai ka yadda kai ubana ne. Ya ce amma kai nan ba gidan ubanka ba ne. Ka ji irin wannan magana mai kauri haka. Sai ga ba rahama yanzu tsakanin iyaye, dan galibi waɗansu iyayen su ma sun ci mutuncin iyayen, sun ci mutuncin mahaifinsu, sai Allah jarrabe su da ƴaƴa masu kaman fir'aunai, waɗansu a faritu. Wallahi haka za a gani a gidan mutum ga wani ɗan ƙaramin ifritu, min al-insu ba min al-jinni ba, ya zo sa shi gaba ya hana shi sakat. To saboda haka lalle ne mu zanto masu kyautata ga mahaifa, kuma su cikin su biyun mahaifiya ta fi girman haƙƙi sama da mahaifi. Don wani ya tambayi manzon Allah ce da shi cikin mutane wa yake ya fi cancantar in kyautata masa? Manzon Allah ce ummuk, mahaifiyarka. Sannan wa? Manzon Allah ce mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. Sannan wa? Yake sannan mahaifinka. Shi yasa ko nan aya da take wasainal insana biwalidayhi, su biyun ihsanan, sai aka kawo aikin mahaifiya. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Mahaifiyarsa ta ɗauke shi, hamalathu ta ɗauke shi a ciki, kurhan bisa ga wahala, mashakka shine kurhan. Wa wada'athu kuma ta zo wajen haife shi kurhan, kuma duk ana cikin wahala. Yana ciki ɗin wahala, tun yaro, tun ciki na ƙaramin ciki, za ta zo tana amai, za ta zo tana kwarnafi, tana yawan tsartar da yawo, duk abin da take ba ta jin daɗin sa, kaga kurhan ɗin kenan. Har ciki ya zanto ya fara girma, wani lokaci ka karkace mata sai ta je asibiti an gyara kwanciyar ka, wani lokaci ka yi wani haure-haure a cikin cikinta, fa cikinta fa kurhan ɗin kenan ai. Wa wada'atuhu kurha, an zo kuma ga ciwon naƙuda, wata ta yi kwana 2 tana naƙuda ba ta haihu ba, wata har ma sai an mata operation asibiti kafin a ciro ɗan. Na yi kurhan ta ƙare kenan. A wata kira'a hamalatu ummuhu karhan wa wada'athu karha. Da alkarhu da alkurhu duk ma'anarsu ɗaya, kamar adda'afu da addu'ufu. An gane ku? Al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa a wata kira'a, a wata kira'a du'ufa, duk ma'anarsu ɗaya. Allahu allazi khalaqakum min da'afin ko min du'ufin, wato alkarhu ko alkurhu, kamar yadda adda'afu ko addu'ufu duk ma'anarsu ɗaya. Hamaltu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Hamluhu ɗaukansa a ciki tsawon wannan lokacin, wa fisaluhu da kuma yaye shi, wato shayar da shi mama har ya isa yaye, 30 shahran, wata 30 ne. An gane ko? Alfisal shine alfitam, ko ka ce alfaslu ko ka ce alfisalu, dan akwai kira'ar wa hamluhu wa fasluhu 30 shahra, kuma kira'a ce mutawatira, ma'ana ɗaukansa a ciki da kuma abin nan ɗinsa 30 shahran. To shine suke cewa 30 shahran ɗin nan wato khabar ne, asalin zancen muddatu hamlihi wa muddatu fisalihi 30 shahran, sai zanto mudda shine mubtada din, muddatu hamlihi, hamlu kuma sai zanto mudaf ilayhi kenan, haka wa fisalihi kuma ma'tufun alaihi kenan, 30 sai zanto khabar, shahran din kuma sai zanto tamyizi kenan. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ya tabbata a cikin littafin sira na Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar da kuma littafin Ibn Abi Hatim, lokacin Usman dan Affan wata baiwar Allah ta haihu yayin da cikinta yake wata 6. Da aka zo aka kawo ta wajen Usman dan Affan, mijinta ce shi bai yarda ba, ya za a yi wata 6 ta haihu ba ɗansa ba ne ba, bai yarda ba. Aka kawo wajen Usman dan Affan sai ce hukuncin ta jefewa, amma yanzu ta je ta haihu tukuna, in ta haihu ta dawo sannan a jefe ta. Sai Ali bin Abi Talib ya ji labari, ya zo ce da shi, ya za ka ce hukuncin ta jefewa? Ya ce eh, hukuncin ta jefewa, ta haihu cikin wata 6, ya za a yi mace ta haihu cikin wata 6? Ya ce za a iya wata haihu cikin wata 6. Baka lura cikin Alkur'ani mai girma ba, a nan gurin Ubangiji ya ce hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ɗaukan cikin da kuma yayewa wata 30. Kuma can sai nuna mana lokacin yayewar, ma'ana ana yin yaye ne bayan an cika shekara 2. Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini Liman arada an yutimma rada'a a cikin wata 30, in an ɗauki haulaini kamilaini, wata 20 da nawa da huɗu, nawa zai rage? Yace to shidan ashe suna da ciki, za a iya haihuwar ciki wata 6 kenan. Usman dan Affan ya ce rafa'na rayatul istislam, an yi saranda, ya sallama, ba a kashe wannan matar ba. An gane ko? Ana haihuwar jaririn kuwa, uban da ya ce shi ba nashi ba ne, yana zuwa ya gai mai ruwaito hadisi yake cewa, ya ce daidai da dangantakar da ke tsakanin kwai da kwai, dangantakar da ke tsakanin hankaka da hankaka ba ta kai kamancece ne da ke tsakanin wannan mutumin da jaririn ba. Shi da kanshi da ya gan shi sai ya kabbara sama ce wallahi ɗana ne, ya gansu kamar an tsaga kwai. Ashe kenan idan ka auri mace sai ta yi wata 6 da tarewa, da tarihin tarewar ku yau wata 6, ko mu ce ta yi wata 6 da daura aure misali, sai ta haihu, ɗanka ne ko ba naka ba ne ba? Naka ne. Ba yadda ka iya, naka ne. Ba an yi wata 6 ba, naka ne. Idan ka ce ba naka ba ne ba, yanzu kan da tuhumata da zina kenan. Sai a ce kawo shaidu guda 4 wanda suke ba da tabbacin zina ta yi. Ka ce kai baka da shaidu guda 4, sai a ce to ka rantse rantsuwa guda 4, manya-manya gunduma gundumar rantsuwa guda 4. An ta shahada arba'a shahadatin billahi, rantsuwa za ka yi manya-manya guda 4. A ta ƙarshe ta biyar sai ka ce la'antar Allah ta hau kanka in ƙarya kai mata. Idan kai haka shi ke ɗan kai kan ka riga ko kore ɗa, ba wanda zai jingina ma wannan ɗan ya ce naka ne, ka riga ka ture. Sai kuma ita a ce ke ko me zaki ce? Zaki kare kanki ta hanyar rantsuwa irin tashi? Idan ta ce eh za ta kare kanta da rantsuwa irin tashi, sai ta zo ita ma manya-manyan rantsuwa guda 4. Ta biyar, cikon ta biyar, sai ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in abin da ya faɗa gaske ne. Ita ma idan ta yi irin wannan rantsuwar, to ita kuma ta kare gadon bayanta, ba za a jefe ta ba, ba za a yi mata bulala ba, saboda ta riga ta rantsuwa ba ta yi zina ba. Ya rage wannan dan da aka haifa na waye? Ya zama ɗan ta ita, amma ba ɗan wannan ba ne ba. Dole kenan kuma sun rabu, shi da ita ba aure har abada. Shi yasa yana daga cikin ganganci ƙwarai da gaske mutum ya ce zai zargi matarsa da zina matuƙar ba tabbas yake da shi ba. Kamar da ita ma yana daga cikin ganganci ta ce za ta jefe shi da zina matuƙar ba tabbas yake da shi ba. Sai dai kowanne da mace da namiji kowa sai ya ƙoƙarin ya kawar da kansa dukkan wata tuhuma da za a iya tuhumarsa da ita. An gane ko? Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Abdullahi dan Abbas ya ce idan mace ta haihu a cikin watanni 9 za ka iya shayar da yaro har zuwa wata 21. Wata 21. An gane ko? Tunda dai hamluhu fisaluhu me 30 shahara. Idan ta haihu yayin da yaro jariri ke da wata 7 ta haife shi, to za ka iya shayar da yaro har wata 20 da nawa? Da uku kacal, ba za ka kara akan wannan ba. Yace in ta haihu wata 6 to kana da dama ka shayar da shi haulaini kamilaini. Ma'ana ba yanda za a yi ta shayar da jariri har tsawon shekara 2 cikakke sai in ɗan an haife shi ne wata 6. Kun fahimta? Dan da aka ce liman arada an yutimma rada'a ɗin nan ba ga kowa ga kowa ba fa. Sai in ya kasance ya haɗa lissafin watannin da ya a ciki da yanzu shekara 2 to ba za su wuce wata 30 ba. Amma matuƙar idan muka haɗa a ciki yayi wata 9, yanzu ko mu ce za mu shayar da shi shekara 2 to za su wuce wata 30. Domin can ga wata 9 a ciki, yanzu kuma yayi shekara 2, yanzu ya zama wata nawa kenan za a samu? Wata 33. Allah kuwa ce hamluhu fisaluhu 30 shahra, dan me ka kara uku a kai? Dole ka rage lokacin shayarwar. Ina fatan kuna fahimta. Ba za ka dole ka rage watannin kenan, sai in ka hada watannin ciki da watannin shayarwa ka su wuce 30. Da kar ka ɗauki liman arada in yutimma rada'a ala itlaqihi, cewa kowane jariri ma za ka iya shayar da shi shekara 2, ba haka wani ba. Sai in ka hada lissafin ba zai wuce shekara wata 30 ba. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ubangiji ya ce hatta idza balaga ashuddahu, har ya zuwa lokacin da zai kai ashuddahu karfinsa. Al ashud waɗansu fassara shi da shekara 18, waɗansu malamai Sun fassara shi da shekara 40. Abdullahi dan Abbas ko ya fassara shi da shekara 33. Shine tsakiyar ƙarfin bil adama, shekara 33. Waɗansu suka ce tsakiyar shekara 40 suna tsakiyar ƙarfin bil adama. Wato shine ma Laraba suke cewa ai idan ka kai shekara 40 ko ba mai wa'azi ya kamata ka daina barna. Ka raba tsakiya, yanzu ka fara gangara, ka yi tudu gangara kake kuma. Me za ka riƙa barna kuma? Ko ba mai wa'azi ya kamata ka gyara. Hatta idza balaga ashuddahu, har ya zuwa lokacin da dan adam zai kai karfinsa, wa balaga 40 sanatan, kuma ya isa shekaru 40, kala sai ka ji ya ce rabbi ya Ubangiji auzi'ni an ashkura ni'matak, auzi'ni ka kimsa min a cikin zuciyata, bi ma'ana alhimni, samun ilhamar an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, in gode wa ni'imarka wadda ka ni'imtar da ita gare ni, wa ala walidai, da ni'imar da kai wa mahaifana biyu, wa an amala salihan tarda, ba ni damar in yi aiki nagari wanda zaka yi dan kullum addu'a su kenan. Wa aslih li fi zurriyati, ya Ubangiji aslih li, ka inganta ni fi zurriyati, cikin zurriyata, abin nufi ka gyara mun zurriyata su zanto ƴaƴa nagari, su zanto jikoki nagari. Inni tubtu ilaika, lalle ni na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma lalle ni ina cikin musulmai da suka yarda da cewa kai kadai za a kadaita da ibada, ba za a haɗa ka da wani ba. Wannan aya da ita da ire-irenta wanda suke magana kan bin iyaye, kamar cikin suratul Ankabut wa wasainal insana biwalidayhi, kamar cikin abin nan kissar Luqman da sauransu, waɗansu suna magana kan cewa waɗannan ayoyi sun sauka ne game da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Akwai tabbataccen hadisi ko da ya nuna haka. Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da ya karɓa addinin musulunci, sai mahaifiyarsa ta zauna a rana, ta ce ba za ta shiga inuwa ba, ta ƙi cin abinci, ta ce babu ita babu abinci, ta tsaya a tsaye, ta ce ba za ta zauna ba. Abu guda uku kenan. Ta ce ba yanda za a yi ta shiga inuwa ko ta ci abinci sai in ya kafircewa addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi kuma ya samu tarbiyya daga manzon Allah cewa in an shiga musulunci ba a jafa'i ga mahaifa, ba a cin mutuncinsu. To sai ya samu kansa cikin matsatsi, yaya zai ne ya ansa buƙatar sai bar musulunci kuma ya tsaya akan addinin na musulunci kuma zai zama to ya saba mata? Sai Allah saukar da wannan aya. Ma'ana duk da'ar da zaka yi wa mahaifa zaka yi ne cikin abin da bai zama saban Ubangiji ba, bai zama kafirce ma Allah ba. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, cikin Luqman kenan wannan. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilay thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Da haka duk da'a da mutum zai wa mahaifinsa zai ne fi hududi shar'i. Idan mahaifi ya umarce ka da saban Allah to ba za ka bi shi ba. Idan mahaifiya ta umarce ka da saban Allah to ba za ka bi ta ba. Idan kana wani aiki na ibada wanda yake na wajibi ko na sunnar annabi, mahaifinka ya ce dole sai ka bari, ba za ka yi masa da'a ba. Dan yanzu misali akwai samari da suke son riko da sunna, sai mutum ya bar gemu, sai mahaifinsa ya ce dole sai ka aske, ya ban bari ba kai za ka bari. To baba da baka bari ba, ba kai kai ganganci ba ka ki bari, kyalin ne tsayar mana. Ba sunnar Manzon Allah ba ne ba. Hadisi ɗaya ɗaya akan gemu wajen hadisai 40. To ya za mu yi da su? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin gajeren misalai. Kana zuwa masallaci kana sauraron karatu, sai mahaifinka ce ba za ka je ba, kar ka je wajen Sheikh Abba Aji, ba Yahude ne, kar ka je wajen malam wane, ba Yahude ne, malam wane ba Yahude ne. Duk ya yahudantar da malaman garin ka, ya ce kar ka je wurin su karatu. Kai kuma in ka tsaya ba ya da makofinsa da zai baka, sai dai ka tsaya didim irin yadda yake didim. To a nan gurin dan kar ku yi rigima ka iya ce masa na daina, amma ba dan a zuciyarka za ka daina ba. Lokacin da za ka je ma bai sani ba, sai ka je ka saurari karatunka ko a ƙofar gidan malam da yake da daddare, ko kuma ka je gamman house ka saurara, babu abin da ya sha maka. Da akwai wanda suka sha rubuto mun takarda, wai ma wani ya ce ko dai ya daina zuwa wajen karatun Sheikh Muhammad Abba Aji, ko ya daina zuwa masallacin Indime, ko kuma mahaifinsa ya tsine masa. To wannan ko da mahaifinka ya tsine maka kan wani aikin da ba saba masa kai ba a ka'ida, kan wani aiki na addini da kake wanda a zahiri babu saban Allah a ciki, wannan tsinewar ba za ta kama ka ba. Kuma Allah ba zai kama ka da laifin kakan garewa mahaifinka ba, kuma Allah ba zai kama ka da laifin kakan garewa mahaifiyarka ba. Abinda ake so, tunda dai ba su fahimta ba, su suna zaune ne zan zama na gargajiya, malaman Allah a wurinsu su ne masu rubutun sha ɗin nan, su kaɗai ne suka san Allah a duniya, banda su kowa bai san Allah ba. To kar ka yi rigima da su, ba rigima ake baka ce dole Abin da ka fahimta sai mahaifinka ya fahimta a yau. A hankali za ka bi shi, sai ka nuna masa kyawawan ɗabi'u irin wanda kake koya a wurin karatu ɗin, waɗanda ya ga cewa bambanci tsakanin lokacin da kake zuwa karatu da lokacin da baka zuwa. Ya ga ɗa'ar da kake masa a yanzu da kake zuwa wuraren karatun ta ƙaru bisa ɗa'ar da kake masa a da da baka zuwa wurin karatun. Ya ga biyayya da kake masa a yanzu ta ƙaru akan ta da, to wannan sai ya gane amfanin karatun naka. Amma da wuya mutum ya zo ya ce zai tsayar da addini yanzu daidai wa daida ba tare da ya samu musgunawa ba, saboda su mutanen mu al'ada ta gari sai aka mai da ita ce addini, ita kuma al'ada daban, addini kuma daban, koyarwar addini daban. Irin wannan al'adar ta gari ko al'ada da muka gada a wurin kabilunmu, kowa nan yana da kabila, kuma kowace kabila tana da al'adunta. Al'adun nan kuma da dama zaka samu sun ci karo da addini. To da ka saba ma al'ada a wurin mutan dafa, to shikenan ka saba musu, zaka yi rigima da su ko da ko addini ka bi. To dole sai ka bi a hankali, sai ka bi a nutse, ba za ka yi fushi ba. In mahaifinka ya faɗa ma bakar magana, kar ka mayar da martani, jin cewa kai kana kan siratal mustaqim ka ce za ka faɗa masa bakar magana, wannan bai dace ba. Kuma ka rinka yi masa addu'a ko don lokaci cewa Allah ya fahimtar da shi yadda ya fahimtar da kai, ya ganar da ita wato mahaifiyarka kenan yadda kai ya ganar da kai, kuma ka ƙara riɓanya da'ar da kake musu. To bi iznihi ta'ala mutum yana wannan sai ya samu cin nasara. Lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas mahaifiyarsa take ba za ta ci abinci ba, ita ai sai dai karki ci, ke zauna a nan gurin har illa ma sha Allahu, amma ni kan ba zan bar musulunci ba. Ta ce sam ba za ta shiga inuwa ba za ta ci abinci ba. Sai ya ce kin ga da za a yi miki rai 100, wannan ran ya mutu saboda yunwa, ki sake ɗauko safaya rai ki sa ya mutu har sai 100 ɗin sun ƙare, ni ban bar abin da nake kai ba na addini. To kaga Sa'ad bin Abi Waqqas kuma sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan duk abin da mahaifa suka ce kai na sabo ba za ka yi ba. An gane ko? Wa aslihi li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Duk da mun ce ayar kamar da waɗansu ruwayoyi suka nuna ta shafi Sa'ad bin Abi Waqqas ko wani cikin sahabban manzon Allah, amma dai hukuncin ta gamamme ne ga kowa da kowa. Ta shafe ni, ta shafe ka, ta shafe ki, ta shafi kowa da kowa. Me ke nuna ta shafi kowa da kowa? Sakamakon da za a ambata a baya da Allah ya ce.